Ƙasa da shekaru 10 da suka wuce, jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka haɗa da Kaduna, Kano, Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto da Kebbi yanki ne da aka fi samun zaman lafiya a ƙasar nan. A baya, manyan ta'addanci a yankin bai wuce fashi da makami ba, kuma masu hali kawai abin ya shafa. Jahilci, talauci da rikicin filayen noma da na kiwo na ɗaya daga cikin mu'assasa na rashin tsaro a arewa maso yamma. Sannu a hankali, Hausawa da Fulani kowa ya samar da 'yan sa-kai a cikinsu domin kare rayuka da dukiyoyinsu. Yawaitar makamai a yankin ya taimaka wajen ɓata-gari kafa wata daba a cikin ƙungurmin dazukan yankin, kuma da haka ta'addancin satan shanu da na mutane, fashi da makami da ɓarnar dukiyoyi ya fara ta'azzara. Da sannu ta'addanci ya kai yanayin da mutane suka shiga tashin hankali da tsoron 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai. A sadda tsaro ya tagayyara, yankin ya fuskanci barazana na 'yan tada ƙayan baya, wadda hakan ya jefa tsoro cikin 'yan arewa ganin yadda yankin ka iya zama wata gada da 'yan Boko Haram za su ratso zuwa cikinta daga yankin gabas, musamman sakamakon lugude da suke sha a hannun sojoji a can. Ƙoƙarin Shugaba Buhari na samar da tsaro kusan ya dogara ne a hannun jami'an tsaro. A shekara ta 2016, Janar Tukur Yusuf Buratai ya ƙara faɗaɗa rundunar sojoji a yankin ta hanyar maida dajin Falgore a Kano dajin horar da sojoji na dindindin da kafa wasu mazaunan soja guda uku a cikin dajin. Haka kuma, Janar Buratai ya samar da wasu rundunar soja a Kafanchan da Kaciya domin daƙile ta'addanci a jihar Kaduna. A kuma 2016 dai, Shugaba Buhari ya ƙaddamar da Operation Harbin Kunama a Zamfara. A lokacin aka ɗora wa sojoji ragamar kakkaɓe duk wasu 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma. Bayan wannan lokacin ne wasu jihohi a yankin suka fara ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da waɗannan 'yan ta'addan, wadda daga baya-bayan nan shirin ke lalacewa sakamakon sabbin hare-haren da ake samu daga 'yan ta'adda a yankin. Bisa wannan dalili ya sa Shugaba Buhari bai wa sojoji umarnin kawo ƙarshen 'yan bindiga da ɓata-gari a yankin arewa maso yamma, kuma tuni Janar Buratai ya amsa umarni ta hanyar ƙaddamar da Operation Sahel Sanity a garin Faskari na jihar Katsina. Bayan ƙaro runduna ta musamman da kayan aiki, da kanshi Janar Buratai ke jagorancin sojoji a yaƙi da 'yan ta'adda kamar dai yadda ya saba.
No going back once we commence. Is that clear?
A Tukur Yusuf mai gidan sama, duk masu barin da sun gama.
Shi ma shugaban hafsan hafsoshin Najeriya, Janaral Abayomi, ya kai ziyarar gani da ido da ƙarfafa gwiwa ga rundunar Buratai. Ministan tsaro shi ma, Janar Magashi mai ritaya, shi ma ya kai ziyara ƙarfafa gwiwa da alƙawarin tallafawa rundunar soja ta kowace hali domin kawo ƙarshen 'yan bindiga a yankin. Kawo yanzu, daga sadda aka ƙaddamar da Operation Sahel Sanity, Janar Buratai na ci gaba da samun nasarar hallaka 'yan bindiga da taƙaita hare-harensu, ya kuma sha alwashin ganin bayan 'yan ta'adda kafin ƙarshen watan Satumba. Sai dai a lokacin da sojoji ke ci gaba da fatattakan 'yan ɓata gari, dole gwamnoni su ma su tashi tsaye domin fatattakan jahilci, talauci da rashin aikin yi a yankin arewa maso yammacin Najeriya.